Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Mata mutanenmu, mata mutanenmu. Abin da yasa nake maimaita wannan kalmar saboda irin haɗari da mata suke shiga a cikin irin wannan zamanin, musamman akan abin da ya shafi neman magani. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, mata mu ji tsoron Allah. Kar akan saboda duniyan nan ki je ki fada alaƙaƙai. Kullum wa'azi malamai suke muku, kullum tunatarwa malamai suke muku akan zamantakewar miji ko zamantakewar kishiya. Amma sai ka rasa irin inda ƙwaƙwalen mata mafi yawa wasu daga ciki yake tafiya. Baɗi ba rai ne ki je ki kai ma ƙato gardede kuɗi akan a yi miki maganin mallaka. Ni da yake faɗa nake da su, daga sun zo min da maganin mallaka faɗa nake, sai in kame musu faɗa. Shi yasa ba ma shiryawa, tun suna tuttuɓa na sun daina. Babban maganin mallaka, ki ji tsoron Allah kuma ki riƙe mijinki tsakaninki da Allah. Ba mace ɗaya ba, idan ana yin mata huɗu ko 10, in dai zama kike da shi tsakaninki ga Allah lillahi wa rasulihi, wallahi la'azim, duk abin da wani mai kullawa zai kulla, in Allah da Allah sai ya baki kariya. Amma in ke ma yar banzan kanki ce da shige-shigenki da kulle-kullenki, to ke ma fa za ki fada tarko. Yo mata nawa aka yo uwar gida tana zaune, amarya ta zo ta tafi ta bar uwar gida ba adadi. Saboda ita wadda ta shigo din ba dan Allah ta shigo ba, akwai manufar da ta shigo ko kuma akwai abin da ya zo da ita. Sai Allah ya karya kadarinta, sai ya bar ita wannan uwar gidan, sai ita amaryar ta fita. Saboda haka in duk abin da aka ce za a yi miki kishiya ko za a yi miki wane ne, baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki tsarkake zuciyarki, ki ci gaba da addu'a. Duk abin da za ta zo ta zo da shi, in Allah da za ta zo ta same ki gar tauhidi ya ratsa ki. Ku yi haƙuri da maganin mallaka. Me maganin mallaka? Maganin mallaka, ki bijije ki bi Allah, kuma za ki ga ɗaukaka daga Allah. Wannan shine abin da nake ta gaya muku.